Cikin APC, amma na yi imanin Tinubu ba zai iya cin zaɓe ba, in ji jigo a APC Sony Silvast.
To ai ka san kowa da munafikinsa ko?
A raƙaƙaƙaƙa ka gare daga jami'a an ce kun gama yawo, magana ta ƙare, Alhaji Garba.
A'a, na gaya maka ai da annabi yi fama da munafukai, duk mutumin kirki haka zai fama da su.
To fa.
Eh, munafikin ka dan guda ɗaya, baka ji abin da malami ne Kano ba ce?
Me ya ce?
An zo sukan munafikin sai ce dan munafikin na ma guda ɗaya sai an raba ni da shi.
A'a.
Eh, ku ƙyale min kana, mu ma ka ƙyale mana munafikin mu.
Ku san abin da ya kalla ba.
A ai na ce maka kowa da munafikinsa, to me abin zafi?
Wataƙila fa wannan kalma ce yake ga muku gaskiya, ka ku ɓata kuɗin ku.
Wataƙila sunanta wai da banza ɗaya suke, ba ruwanmu da wai.
Eh.
Eh, muna nan akan akwai.
Kai kana ganin cewa ba damuwa.
A mu ai Allah na tuba, Kabiru, kafin ya hau ma cewa aka yi ko tafiya baya iya yi.
Ni ko zan ga yadda za a yi ɗa zai riga ubansa auren fara a wannan tsari.
Eh, ana yi.
Eh, ɗa ya riga ubansa auren fari.
Eh, da yawa an yi ai. In ka je bariki zaka ga irin wannan kala kala ga ta nan.
To Allah ya kiyaye, Alhaji Garba.
Eh, wani ai tsufa yake yi da yawo, Kabiru.
To fa.
Eh, wani dan kuma ko da samun sa aka yi aka tsinta ya ka same da zuciya aure.
Allah sarki.
Eh, sai ka ga ya riga tsohon aure, tsohon yana titi, shi yana daki da iyalinsa. Yawwa, to yanzu tun da bana ciwon hanta, baka ciwon hanta, wannan abin yanzu kaga masu ciwon hanta su suka san girman wannan kalma ko?
Gaskiya dai kam.
Allah ya saka shugaban kasa da alkhairi, abin da ake ta yi din.
Kullum in ka ce a addu'an nan sai ka bada murmushi da yar dariya mara murya, Alhaji Garba.
To saboda addu'ar ka ɗauke ta wasa?
A to ai na san dai 'yan Najeriya ba ku musu abin da za su yi muku wannan addu'a kyauta ba abin sadaka ba.
To ka tsine a ɗanka ya lalace, ya lalata gidanka, ya lalata gidan makota.
Ban gane ba.
Eh, to ai da muka ce ayi addu'a, fata muke mu tsira tare mu gudu tare. Duk wanda kaji an ce ayi addu'a, ai ba ɓaci ta aka ce ayi addu'a ba. Ita addu'ar ita ce mafita, a nan Allah zai kawo mana waraka da mu da wanda bai isa ba. Yanzu wannan magana da ake yi.
Za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zama zaratan zuciyar zanen zamani, zazzafan zarafi ga makircin masu zargi, wanda a zoben siyasa zirga-zirgar zargi na ci gaba da zazzage wasu zuciyoyi masu yi wa shugaba Tinubu gadar zare, wanda a cewar Garba Kore ya zo yana cewa shugaban ƙasar ya zuba zuma a zukatan al'umma idan aka lura, lamarin da tsarinsa ya zama zaɓi na zamani, ya zazzage tarkacen tattalin arziki, ya zuba sahihin tsari a wannan ƙasa, wanda Aliko Dangote da kansa ya sake fitowa da kalaman yabo kamar yadda za ku ji.
To Kabiru, Dangote dai ya ko magana yau ma, kaga jiya mun yi maganar sa, yayi magana yau ma ya ƙara ko?
Na ga kuna neman ku mai da shi ɗan APC.
A'a, duk abin da zaka yi, Kabiru, ka sake ka zama adali. Shi idan kana mulkin ka da adalci, wadda baka zata ba sai ya fito ya gaya maka cewa wannan abin naka alhamdulillah ka yi daidai.
Ya ce kyawawan manufofin shugaba Tinubu shine ya farfado da darajar naira a Najeriya, inji Aliko Dangote.
To yanzu ita wannan magana da yi, Kabiru, mu kallace ta.
To.
Ko ba komai ya rufe baki yan adawa, sai dai su yi ƙarya ko me za su faɗa akan maganar kuɗi. Kaga Dangote dai daga sanda ya fara neman kuɗinsa zuwa yanzu, ba wani ɗan Najeriya da zai yi rashin kunya ya ce shine ya tsaya wa Dangote, Allah ne ya tsaya Dangote.
Babu.
Bayan haka Dangote ba magana yake ta sambatun wani abu ko wuya ko daɗi ba. Mutum ne da yake cikin ɗumaniyatu, abinda ake cewa wa ɗumaniyatu ɗin nan ko?
Da nutsuwa.
To mutum ne da yake da cikakkiyar natsuwa akan arzikin da Allah ya masa a duk duniya, ba Najeriya ba.
Amma Alhaji Garba.
Eh.
Cewa haka idan ɗan jagora ya je zauna a cikin makafi kamar guda 100, to daga nesa wanda bai sani ba zai ɗauka duk makafi ne hashifa.
To haka za a ɗauka. To shi kaga ita wannan kalmar da kai kalma ce da zan yarda da ita.
Na'am, wai amma abun tsoron ka a ce shi ma fa ya zama irin ku gaba ɗaya ya saje da ku.
A'a, sai dai kai kayi kalmar baka san manufarta ba.
Ban gane ba.
Yawwa, to ita wannan kalmar da kai ai cikakkun fararen mutane.
Eh.
Ko in ka hango taron mata, kowa mace ce.
Eh.
Idan ka hango taron maza, ko haka ne kake nufi ai ko?
A'a, wai tsarin yadda yake ƙoƙari ya narke a cikin tsarin APC.
Tsaya mana.
To.
Wannan ce ta sa ai kaga mu da muke magana, mu masu magana muna kare gwamnati, mu talakawa ne. Abinda mutane za su ɗauka sallaman mu ake yi. To Dangote da ya zama shahararre yanzu ɗin nan a halin da muke ciki, jarin da yake hannun Dangote ya ɗara gwamnati. Ka san jiya ma na faɗa ma wannan ko?
To fa.
To gwamnati za ta burge shi da wani abu ya fito yana tsage gaskiya yana faɗa ɗan Najeriya wannan kalmar. Kuma idan ma wani
Ai abin da ke bada mamaki, Alhaji Garba, yanda aka yi gwamnatoci a baya baya tsoma baki, sai aka waye gari ana mamaki ko dai kun ɗaga masa red card.
Ai adalcin ne ya jawo, ko ni da kai gwamnatin baya ba ma wannan maganganun ai ko muna yi?
A'a, ba a yi.
Adalci ne ya jawo Dangote ya zage yake faɗa wa 'yan Najeriya abin da muke faɗa a 'yan Najeriya. Ko mutum yadda gaskiya ne ko kar yadda gaskiya ne, Ba dai za ka bai Dangote cin hanci zo yana yaban gwamnatin ka ba, domin ya baro gwamnati a baya. Gwamnati kuma ita take gama ta kyala ɗan kasuwa da arzikinsa, ba ɗan kasuwa ne yake gama kyala gwamnati da wadata.
Ni tsoron da nake masa, kada ya fuskanci fushin 'yan Najeriya.
To 'yan Najeriya a yau duk gidan da ka shiga da kayan Dangote kuma ba ya sa a yi fushi da shi ba, dan bai cuci kowa ba, ba wanda ya fito ya gaya magana.
To ya ja baki ya shiru wani, Alhaji Garba, wannan jam'iyyar ta APC.
Yanzu an gamsu duk ɗan kasuwar da yake Afirka ma ba mai adalcin Dangote. Duk nan muka dinga magana da kai, duk kwana 25 sai ya rage mai kuɗi. To me kake so kuma ya maka?
Wai dai ya daina alakanta kansa da jam'iyyar APC.
Shi fa ba jam'iyyar APC ke magana ba.
To ya shiru mana, yaban masu yaban su faɗa.
An ƙi a yi shirin, ga jaridan nan ai, dan me za a yi shiru? Kaga ka so ko mu so ko mu ki ko mu so, ni da kai mu wa junanmu mu faɗa kan mu gaskiya cewa adalci shine mafita a rayuwar mulki, kowane irin mulki ne.
Ba shi da labarin taki ya tsantsare ya hana manoma noma a ƙasar nan.
A yanzu da Dangoten da gwamnatin sun durfafa takin, ko ban gaya ma jiya ba, ba na son na faɗa abin da ba a yi bane tukunna. Amma dai duk abin da za a yi za a gani a ƙasa. Ai ko a baya da muke magana abinci zai sauko, za a shigo da abinci, a kowanne muka gama suka ce ƙarya muke yi ai ko.
Ɗazun nan fa wani kira ne ya ce buhun masara ₦29,000, buhun taki 60,000.
To ai kaga alkawarin Allah, in Allah ya da taki sai ya koma bai kai kuɗin buhun masarar ba. Ai abin da aka yi aka karya masarar, ai ba shi da wahalar abin da za a karya takin. Ai babban wahalar shine karya abincin.
To a nan kuma cewa aka yi Najeriya na asarar naira tiriliyan 17 duk shekara saboda cutar hanta, in ji ministan lafiya.
Subhanallahi, Allah ka ba mu lafiya.
Amin dai baba.
Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya.
Wato kuna ƙoƙari, Alhaji Garba.
Allah ka ba mu lafiya. To ai kaga shi ma nasa rahoton ya fito da shi ko?
Na irin hoɓɓasa da ake yi.
Yawwa, to yanzu tun da bana ciwon hanta, baka ciwon hanta, wannan abin yanzu kaga masu ciwon hanta su suka san girman wannan kalma ko?
Gaskiya dai kam.
Kuma muna fatan alkhairi ko Allah bai lafiya, amma dai bayanin da ya fito da shi, shi ma bayani ne da za a kallata a tunin ba addu'a. Allah ya saka shugaban kasa da alkhairi, abin da ake ta yi din.
Kullum in ka ce a addu'an nan sai ka bada murmushi da yar dariya mara murya, Alhaji Garba.
To saboda addu'ar ka ɗauke ta wasa?
A to ai na san dai 'yan Najeriya ba ku yi musu abin da za su yi muku wannan addu'a kyauta ba, abin sadaka ba.
To ka tsine a ɗanka ya lalace, ya lalata gidanka, ya lalata gidan makota.
Ban gane ba.
Eh to ai da muka ce ayi addu'a, fata muke mu tsira tare mu gudu tare. Duk wanda kaji an ce ayi addu'a, ai ba ɓaci ta aka ce ayi addu'a ba. Ita addu'ar ita ce mafita, a nan Allah zai kawo mana waraka da mu da wanda bai isa ba. Yanzu wannan magana da ake yi, maganar yanzu da aka magana ciwon hanta, yanzu wannan kuɗin da aka kashe ta je kan wanda ba a ciwon hanta ai ko?
Alhaji Garba.
Wanda ba a ciwon hanta dai bai san an kashe ba, ko ya sani?
Na dasa bishiyar da bana shan inuwar ta, ina ruwana da ita?
To kai kake ganin haka, wani ai dama ya dasa inuwa ne ba. Yanzu duk wanda ya dasa inuwa ma ta shahara, ai in ka duba asali zaka ga ba shine ya mora ba.
To ai da raina na je zan huta, an ce ban isa ba.
Waye hana ka? Duk abin da ka gani kaga duk da aka yi kashi kai a inuwa ba da gaskiya.
Yan Najeriya sun ce ba haka suke da shugaba Tinubu nan ba.
Irin wancan mutanen ne da suke yunkurin su hada wata jam'iyya, su ne kai kana ciki.
Ban gane ba.
Ba haka ba ka dasa inuwa kuma ka dinga mata shari. Ai ɗan Najeriya, a baya na gaya maka, na kuma maimaitawa, ya zama in maimaita ma. Ɗan Najeriya ba cewa ina tsananin son Tinubu Allah ka bani Tinubu ba. Ɗan Najeriya ya yi tsananin soyayya akan shugaba na baya, Allah ya gafarta masa. Amma akan Tinubu cewa muka yi Allah ka zaɓa mana mafi rinjayen ɗan Najeriya. Allah kuma ya ɗauko Tinubu ya ba mu, yau ga Tinubu nan da daɗi ba daɗi yana iya ƙarfinsa akan Najeriya da talakan Najeriya.
Ko dai Tinubu ya dage sai ya zo, ka san akwai lokacin da ya je wata jiha ake cewa "It's my turn", wai lokacin sa ne fa.
To Allah ya yarda, ai ya faɗa a bakin mala'iku. Me yasa ake fata ko iyaye da suka haifi ɗan jinjiri ba cewa suke Allah raya ba? Amma ba Haushe yi wata kalma ya ce in aka yi haƙuri jinjiri ango ne?
To an daɗe ana faɗi, amma wani baya kaiwa matsayin haka.
To Allah ne bai kai shi ba. Allah ne bai kai shi ba.
To da yake muna magana ta inganta sha'anin lafiya, nan kuma na ka turo min da labarin gwamnan Katsina, Malam Dikko Radda.
To kaga ai abin da uwa take shi ɗa zai, abin da uba yake shi ɗa zai yi. Gwamna Dikko Radda kaga shi ma ya yi kirari, ya gaya wa 'yan jiharsa cewa ciwon nan na typhoid. Kana ji?
Na'am.
Da typhoid da Yawwa, ciwon typhoid ko?
A typhoid ne kawai.
To ka san yakan yi tsanani har ya farfasa hanjin mutane. To kuma Dikko Radda ya duba ya ga ciwon ya kama mutane da yawa, kuma ciwon yana cin kuɗi. To sai Isa da kata jariya ya ce gwamnatin Katsina, gwamnatin ƙarƙashin Dikko Radda ta ɗauki nauyin duk wani mai bala'in ciwon typhoid za a yi mara operation kyauta, kuma za a bashi magani kyauta, wanda ba za a yi ma operation ba kuma zai sha magani kyauta.
Wato irin abin nan kamar kumba kamar katanta.
Abin da Tinubun yake yi. To ai na gaya maka na ce halin mutum jarinsa ko?
Kaga sai wannan magana ta fito ta jiya da shugaban ƙasa ce ya kamata gwamnoni a ringa gani a ƙasa. Katsina dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ai da ice ya kamata gwamnoni a dinga gani a ƙasa, ya da wanda yake akwai wanda ya magana ai.
To fa.
Kuma duk mutumin da bai dage ya fito da kayan al'umma ya musu shidima ba, na gaya maka EFCC da ICPC suna nan sun faka akan kwana.
Yadda ku ne musu ƙararrawa da nuna lokaci yayi.
Dole za ka waye gari gwamna ya zama zomo, EFCC ta zama kare. Ya ko ba za a zauna lafiya ba.
To Allah ya kiyaye.
Ya gama gudunsa an kama shi ƙwarai kuwa.
Nan da wata 3 gamayyar jam'iyyar ADC za ta rushe, in ji Ali Modu Sheriff, tsohon gwamnan jihar Borno.
To ai shugaban ƙasa ya faɗa ko? Yace wata 6 ya ba su za su gama lalacewa.
To ka ji a nan kuma wata 3.
Eh, ya yi musu baki ai.
Ni ko zan ga yadda za a yi, kullum jam'iyya na ƙara ƙarfi kuna ƙara kira mata faɗuwa.
Ka ga tsohon gwamna tun da i wannan kalma, ai shi ya gano abin da ya gano shi ma.
Ya yi bugun ƙasa na kausa ji da bayara kenan.
To ba an fara kore su ma daga janyan jam'iyyar da suka ce sun makale a ciki ba?
A ai wancan jam'iyyar SDP ce in ka manta.
To SDP ba shi ayi ma zai zauna a cikin SDP ba kuma zai yaƙi a ADC shi ma wannan ɗayan?
Alhaji Garba, wannan ADC ta fi ƙarfin ABC a bisa alamu.
Allah ya kai mu. Allah ya kai mu.
Amin.
Eh,
Ai jigajigan jigogin da ke jijjigewa daga sauran jam'i zuwa wannan jam'iyya shine abin tsoro.
Allah ya kai mu. Ai kai kake kallon haka.
Kai ma ka fara ji a jikinka akwai alamun hakan ko?
Oh, ni ban ga dalili ba, ban gan shi ba, amma tunda Allah ne yake yi ba zan ja ba.
To fa.
Muna jiran Allah, Allah ya kai mu.
To ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya ce zai ɗauki tsauraran matakai.
To ai daman bai zo da wasa ba.
To fa.
Eh, ba da wasa ya zo ba, ai tunda aka baya aka ce to ka ankare abin da ya kamata na gaske a yi na gaske, na ƙarya a bashi.
To fa.
Eh, kuma shugabannin can na ADC iya barazana. Eh, dan suna ɗan karambani gurare.
Kamayya.
Ka san sunan ya kusan zuwa ɗaya ai ko?
ADC, APC.
Yawwa to.
Ka san didin kuna ɗan jan sanda kuka yi ƙasa ta koma APC. Ko da kuna haɗe ne?
To wannan A ɗin suke amfani da yadda suka je suka kirari sai mutane su ɗauka kamar cewa suka yi APC.
To.
Eh, kuma ADC suke cewa in suka je ma suka ji abin ya ki daɗi su ce ABC ya kaga ai ya zama damfara ko?
A ka ce kuna ruwa.
Eh, mutanen mai zata ta su ne ai haka za mu yi ta fama da su ma a dangwala ƙuri'a.
Kuna ruwa Alhaji Garba kusa da kada.
A'a, su ne a ruwa. Shugaban jam'iyya ya fito ya ankarar da su ai.
To a nan kuma Lalu Akande ya ce Tinubu, Atiku, Peter Obi duk sun tsufa, Najeriya ba ta buƙatar sai ya kamata a kawo sabbin jini.
Eh, ra'ayinsa ya faɗa.
Eh.
Eh, kafin yana da dalilin sa ai shi ko?
Wato ku ne tsohon ku ya iya mulki kenan.
In ka zuba ma ido duk yadda aka yi a gida bai bar manya ba.
Ban gane ba.
To da ana barazana ana gari sai manya. Kwana biyu ba a yi ba?
Wai ba jika da almara ba Alhaji Garba.
To ai al'amari ne na Allah.
To ko almara ta kare ne Alhaji Garba?
A ɗauka ta ƙare ma idan ma almara ma ba kowace yake so ba.
To ina cikin APC amma na yi imani Tinubu ba zai iya cin zaɓe ba, in ji jigo a APC Sony Silbast.
To ai ka san kowa da munafikinsa ko?
Ban gane ba.
Kai ɗin nan yanzu da munafikin ka, ni ma da munafiki na bare Tinubu.
To na yafe masa, kai ma an yafe masa.
To ni ma na yafe, amma ne ka sani jam'iyyar APC ba ta rabo da irin wannan dama.
Ƙara ƙaƙa ƙaƙa ka gare daga jam'iyya an ce kun gama yawo, magana ta ƙare Alhaji Garba.
A'a, na gaya maka ai da annabi yi fama da munafukai, duk mutumin kirki haka zai fama da su.
To fa.
Eh, munafikin ka dan guda ɗaya, baka ji abin da malami ne Kano ba ce?
Me ya ce?
An zo sukan munafikin sai ce dan munafikin na ma guda ɗaya sai an raba ni da shi.
A'a.
Eh, ku ƙyale min kana, mu ma ka ƙyale mana munafikin mu.
To fa.
Eh, ba
A'a Alhaji Garba, ku san abin da ya kalla ba.
A to ai na ce maka kowa da munafikinsa, to me abin zafi?
Wataƙila fa wannan kalma ce yake ga muku gaskiya, ka ku ɓata kuɗin ku.
Wataƙila sunanta wai, wai da banza ɗaya suke, ba ruwanmu da wai.
Eh.
Eh, muna nan akan akwai.
Kai kana ganin cewa ba damuwa.
A mu ai Allah na tuba Kabiru, kafin ya hau ma cewa aka yi ko tafiya baya iya yi.
Ni ko zan ga yadda za a yi ɗa zai riga ubansa auren fara a wannan tsari.
Eh, ana yi.
Eh, ɗa ya riga ubansa auren fari.
Eh, da yawa an yi ai. In ka je bariki zaka ga irin wannan kala kala ga ta nan.
To Allah ya kiyaye Alhaji Garba.
Eh, wani ai tsufa yake yi da yawo Kabiru.
To fa.
Eh, wani dan kuma ko da samun sa aka yi aka tsinta ya ka same da zuciya aure.
Allah sarki.
Eh, sai ka ga ya riga tsohon aure, tsohon yana titi shi yana daki da iyalinsa.
To a wannan tsarin kuka tawo APC za ku dire kenan?